Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta ba wa kowane addini gudunmawa muddin hakan zai kawo ci gaba ga jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ceto wasu mutane uku waɗanda aka yi garkuwa da su. Ƙasar China ta bayar da tallafin motoci guda 100 ga jami'an tsaro a ƙasar Ghana. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar 28 ga watan 12 shekara ta 2019 miladiya. Gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da albashin ma'aikata waɗanda suka kai 4,972 bisa zargin yin cushe a wasu ma'aikatan. Kwamishinan kuɗi na jihar Alhaji Rabi'u Garba shi ne ya bayyana hakan a garin Gusau, ya ce mutanen ba za su samu albashinsu na watan Disamba ba sakamakon rashin gamsuwa da yawansu. Ya ce duk wanda ke da matsala ta banki ya je domin tantancewa don tabbatar da inda yake aiki da kuma matsalar da yake fuskanta kafin karɓar albashin nasa. Yayin da yake yi wa 'yan jaridu ƙarin haske, kwamishinan kuɗi ya ce sun gano wasu ma'aikatu da ake almundahana da albashin wasu ma'aikata, kuma adadin kuɗin ma'aikatan da aka riƙe ya kai wato naira miliyan 216. Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewar jihar Kaduna gari ne na kowane addini, sannan a shirye gwamnatin take da ta ba da dukkanin goyon baya ga ɓangaren addinin da zai kawo ci gaba ga jihar. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kaduna Aminu Shagali, wanda shine mai riƙon kujerar gwamnan jihar, shine ya bayyana hakan yayin da yake karɓar wakilcin kwamitin gasar karatun Alƙur'ani mai girma a Kaduna. Ya ce gwamnan ya shawarci mutane 10 waɗanda za su wakilci jihar a gasar ta bana wanda za a gudanar a jihar Legas da cewa su jajirce wajen domin lashe kambun don ɗaga darajar jihar. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin gasar karatun Alƙur'ani mai tsarki na jihar Kaduna, Darakta wato Dr. Muhammad Bello Abdulkadir, ya yi godiya ga gwamnan tare da shugaban majalisar a bisa dukkanin gudunmawar da suke bayarwa don samun nasara a kai. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar kuɓutar da mutane uku waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Gambo Isa ne ya bayyana hakan. Ya ce sun yi nasarar ceto Asma'u Suwiɗi, matar shugaban malaman jihar Katsina mai shekaru 28 da aka sace ta a garin Dayi da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina. Jami'an 'yan sanda na musamman da ake kira da Kankace Kwabo su suka yi nasarar kuɓutar da su a ƙaramar hukumar Ɗan Musan jihar Katsina. Sauran mutanen da aka kuɓutar su ne Hajiya Barira Isiyaka da Hajiya Aisha Isiyaka da aka kuɓutar da su bayan musayar wuta da aka yi tsakanin 'yan sanda da waɗanda ake zargi da aikata garkuwa da mutane. Kakakin Gambo Isa ya ce suna nan suna ci gaba da bincike a kan lamarin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo akan labarai ko shirye-shiryen da muke aiko muku akan lamba 08096399266. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, WhatsApp wato Twitter da kuma YouTube. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro wato audio a turance.
Ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road, A nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce daga ranar 1 ga watan Janairun da muke gab da shiga za ta ɗabbaka dokar nan ta hana cuɗanya tsakanin maza da mata a cikin babur mai kafa uku wanda aka fi sani da a daidaita sahu. Babban kwamandan hukumar Sheikh Harun Muhammad Ibn Sina shine ya shaida hakan ga 'yan jaridu. Ya ce tuni ya wato aka tabbatar da wannan doka kuma za ta fara aiki ba da daɗewa ba. Ya ce hakan ya saba da dokar addinin Musulunci kuma haɗa maza da mata na iya jawo fushin Ubangiji a jihar. Sabuwar dokar dai na nufin idan mai babur ɗin a daidaita sahu ya fara ɗaukar namiji ɗaya, to sauran mazan da zai ɗauka ma wato sauran fasinjojin da zai ɗauka dukansu maza ne. Idan kuwa ya fara ɗauka da mace, sauran da zai ɗauka mutum biyan za su kasance mata. Ƙasar Sin wato China ta sadaukar da motocin 'yan sanda guda 100 ga ƙasar Ghana a ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da cin wato da bin doka da oda ga yankin Afirka ta Yamma. Ambasadan ƙasar China wato a ƙasar Ghana Wang Shitin ya ce an tallafi ƙasar da motocin ne don kare rayukan 'yan ƙasar da ma wasu baƙi da ke shiga ƙasar. Ya ce hakan zai ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasar China da Ghana da nufin haɓaka fannin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo wato ya yaba da irin ƙoƙarin da ƙasar China ta yi tare da tabbatar da cewar ƙawancen da aka ƙulla tsakanin ƙasashen biyu zai ƙara danƙo matuƙar ganin yadda har take ƙarfafa fannin tsaro a ƙasar. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu sallama ga maimaicin kanin labaran da kuka rigaya kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ce wato jihar Kaduna za ta ba wa kowane addini gudunmawa muddin hakan zai kawo ci gaba ga jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su. Ƙasar Sin wato China ta bayar da tallafin motoci guda 100 ga jami'an tsaro a ƙasar Ghana. Duka-duka ƙarshen labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.